Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai har-har a yankin Gaza da ke ƙarƙashin kulawar Hamas a ranar Juma'a bayan gaza tsawaita matsayin da aka cimma ta dakatar da buɗe wuta a baya. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ruwaito cewa kalla Falastinawa 178 aka kashe, yayin da wasu 589 suka jikkata. Dakarun Isra'ila sun ce sojojinsu na ƙasa da na sama da kuma na ruwa sun kai hari a wurare sama da 200 da suka kira maɓoyar mayaƙan Hamas tun bayan da wani yarjejeniya ta kawo ƙarshe. Yankin da ake kira Khan Yunis da ke kudancin Gaza ya yi fama da hare-haren Isra'ila, lamarin da ya sa mazauna yankin suka yi ta neman mafaka, a cewar wani ɗan jaridar kamfanin dillancin labarai na Reuters da ke wurin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barkewar sabon faɗan zai ƙara ta'azzara matsalar matsananciyar rayuwa da haifar da ƙalubale ga ayyukan jin kai da ake yi a yankin. Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Ukraine ta tada wasu bama-bamai a hanyar layin dogon ƙasar Rasha da ke can ƙuryar yankin Siberia. Wannan shine hari na biyu da dakarun Ukraine suke kaiwa cikin mako guda kan hanyoyin jiragen ƙasa da Rasha ke jigilar kayayyakin ayyukan sojinta, kamar yadda wata majiya ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Juma'a. Wannan lamari wani abu ne da ke nuni da irin shirin da hukumomin Kiev suka yi wajen ƙasar ayyukan Rasha a cikin gidanta tare da kawo cikas ga shirye-shiryen da Moscow ta yi na nesa da fagen daga. Majiyar, wacce ta nemi a sake sunanta, ta ce an tada ababen fashewa ne yayin da wani jirgin dakon kaya yake ƙoƙarin ratsawa ta gadar Shatov a yankin da ake kira Buryatiya a Siberia da ke makwabtaka da Mongolia mai nisan dubban kilomitoci daga Ukraine. Jirgin ƙasar na Rasha ya kasance yana amfani da wata hanya ta biyu bayan wani hari da aka kai kwana guda da ya wuce, wanda ya tilasta karkata akalar tafiyarsa. A karo na shida a tarihi, Majalisar Wakilan Amurka ta kori ɗaya daga cikin mambobinta. A ranar Juma'a, da yawa daga cikin 'yan Republican sun haɗa kai da takwarorin aikinsu na 'yan Democrat masu ƙaramin rinjaye suka sallami George Santos, wanda sabon shiga ne a majalisar da ke wakiltar jihar New York ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Kwamitin kula da da'a a Majalisar Wakilan a kwanan nan, cikin wani rahoto da ya fitar, ya gano cewa Santos ya karya doka. Masu bincike a matakin tarayya sun tuhumi Santos da laifin yin zamba, halalta kuɗaɗen haram da wawura kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe da masu ba da gudunmawa suka tara, haɗa da samar da wani rahoton bogi kan yadda aka kashe kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen sa. Shi dai Santos ya musanta dukkan waɗannan zarge-zarge da jimillarsu ta kai 23. Ya fuskanci tsananin bincike da ya kai ga aka kunyata shi bayan da aka gano cewa ya yi cushen bayanan bogi don ƙara ƙawata karatunsa da ayyukansa da kuma tarihin ahalinsa. Kakakin Majalisar Wakilai Mike Johnson a ranar Juma'a ya sanar da korar Santos bayan da mambobin majalisar 111 suka kada kuri'ar amincewa da a sallame shi.
The clerk will notify the governor of the state of New York of the
Mike Johnson kenan yake cewa a kawo majalisar ta wakilai zai sanar da gwamnan jihar New York dangane da wannan mataki na kora da majalisar ta ɗauka. Dukkan mambobi 114 da suka ki amincewa da korarsa 'yan jam'iyyar Republican ne. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata kotu a Pakistan ta nemi gwamnatin ƙasar da ta amsa wasu tambayoyi kan wani shirinta na korar 'yan Afghanistan da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba. Tana mai cewa ya zama dole hukumomin Islamabad su riƙa mutunta matsayin da aka cimma a Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare 'yan gudun hijira. Yayin da aka yi zaman farko kan wannan takaddama, mambobin kwamitin da ke binciken shirin korar 'yan ƙasar ta Afghanistan sun nemi ƙarin haske daga gwamnatin tarayya haɗe da shugaban rundunar sojin Pakistan da ofishin kula da harkokin waje kan mayar da 'yan
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda yanayin tsaro ya kasance a cikin watan da ya gabata da masana suka ce ya ƙara taɓarɓarewa. To.
Madalla. Kamfanin Beacon Consultant da ke nazari kan sha'anin tsaro a Najeriya ya fi da rahoton wata-wata kan yadda tsaro ya kasance a Najeriya a cikin watan Oktoba da ya gabata. Shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ya mana ƙarin bayani.
A taƙaice dai, shi wanga rahoton da muka hitar na watan 10 na shekara 2023 ya tattara alkaluma na ababen da suka faru a ƙasa wanda suke da nasaba da tsaro, ma'ana hare-hare wayanda 'yan bindiga ke kaiwa, faɗa tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro, da kuma matsaloli wayanda suke da nasaba da laihi wanda ake yi ma doka ko na ƙasa ko kuma wanda ya shafi zamantakewa tsakanin jama'a wanda ya kai ga matsala na tsaro. To a taƙaice dai, abin da wannan report ya nuna cewa a watan 10 an samu mace-macen 'yan ƙasa waɗanda ke cikin Najeriya mutum 1,127, kuma an samu satan jama'a don karɓan kuɗin fansa na mutum 518. Wannan kuma ya faru ne a ƙananan hukumomi guda 266 na cikin ƙananan hukumomin da suke Najeriya. To a taƙaice dai, sai muka yi nazarin wa'annan alƙaluma a watan 10 da watan 9, shin me wa'anga alƙaluman suke nuna mana? An samu ragi ne ko an samu karuwa?
Dr. Kabiru Adamu ya ce wannan sabon rahoton nasu akwai abubuwan da ke tayar da hankali a cikinsa, musamman a fannin taɓarɓarewar tsaro a cikin Najeriya.
To abin da ke tayar da hankali, Mallam Hassan, sai muka ga cewa alƙaluman in ka haɗa shi da alƙaluman watan 9, wato watan Septemba, za ka ga cewa a ɓangaren mace-macen a cikin kashi 100 an samu ƙaruwar kashi 93 da ɗan wani da 'yan ɗigo-ɗigo a kai, ma'ana kusan kashi 94 aka samu karuwar mace-mace a ƙasa a cikin wata ɗaya kenan. Sannan idan ka je ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, haka shi ma muka ga cewa an samu kashi 50 da ɗan wani ɗigo a kai, sai ka haɗa misali watan 9 kenan da watan 10. To a taƙaice dai, matakan da jami'an tsaro suke ɗauka akwai gyara, akwai buƙatar a diba a gani shin me yasa ake samun wa'annan karuwar maimakon a samu raguwa. Mutum ɗaya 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 har 1,000 da wani abu a kai ya zan sun rasa cikin wata ɗaya, abu ne wanda ya kamata ya tayar da hankali.
To kowane yanki ne fi fuskantar kalubalen tsaro a Najeriya?
Wato Malam Hassan, dangane da inda muka fi ganin, in ka duba yankunan da ke Najeriya guda shidda, inda muka fi ganin wayannan matsalar na mace-mace da kuma na satan jama'a don karɓar fansa ya shafa, shine ɓangaren arewa maso gabas. Nan ne in ka dangane da mace-mace muka fi ganin yawaitan matsalar a cikin watan 10 kenan. A taƙaice dai, a wannan yankin na arewa maso gabas an samu mutum 433 wanda suka mutu a watan 10. Sannan na biye da shi shine ɓangaren arewa maso yamma wanda aka samu mutum 367, sai kuma jihohin da ke tsakiyar Najeriya inda aka samu mutum 113. To abin da ke da ma tayar da hankali fiye da komai shine idan ka zo ka haɗa ɓangaren nan yankunan na arewa guda uku, ka yi ƙoƙarin ka haɗa su da jihohin kudu, sai ka ga cewa a kusan kashi 90 da ɗan wani ɗigo a kai a arewa ne aka fi samun waɗannan mace-macen. Ɗan abin da aka samu a yankuna uku wanda ke kudu bai kai ma kashi 10 ba a cikin 100. To idan ka zo ka ware wayannan ka diba yankunan da ke kudu, sai ga a kudu maso kudancin Najeriya, wato jihohin nan da ake samun mai, nan ne aka fi samun mace-mace. Wato nan a wannan yankin an samu mutum 117 wanda suka rasu, sai kuma kudu maso gabas inda aka samu mutum 38, sai kuma kudu maso yamma inda aka samu mutum 59. To a taƙaice dai abin da ya nuna mana ke.
Yaya batun yake a fannin satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma jihar da ke kan gaba a wannan ɓangare?
Idan muka koma kuma dangane da satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, shi ma haka a arewa maso gabas ne inda aka samu mutum 253, sai kuma ka koma arewa maso yamma inda aka samu mutum 218, sai kuma jihohin da ke tsakiyar Najeriya inda aka samu mutum 41. Shi ma haka waɗannan in ka zo kai jam'in su a yankunan nan uku, za ka ga cewa kusan kashi 98 A arewa ne aka fi samun wannan matsalar satan jama'a don karɓar kuɗin fansa. Dukkan yankunan nan guda uku da suke kudancin Najeriya, an kai jam'in su mutum shidda ne aka sace don karɓar kuɗin fansa a wannan yankin watan 10. Sannan idan ka zo ka diba kuma da ganne da yadda abin ya shafi jihohi, to haka ma jihar Borno ita ce take sama, wadda take da kusan mutum 300 da wani abu wanda aka kashe. Jihar Borno kai ita ce take gaba, wadda kuma kasancewarta sai kuma baya gare ta sai jihar Zamfara, sai jihar Yobe, sai kuma aka zo bayan wayannan sai jihar Rivers. Haka ma an ka je ga satan jama'a ɗan kuɗin fansa, ita jihar Borno ita take gaba gaba, baya ga ita sai jihar Kaduna, sai kuma jihar Zamfara waɗanda suke biye da su. So a taƙaice dai muna kira ga gwamnatin arewa da shugabanni wanda suke arewa, ya kamata mu farga daga wannan yanayi wanda muke ciki, a zo a samu haɗin kai yadda za a hito ma wannan matsalar. Abu ne mai tayar da hankali a ce a ƙasa ana samun irin waɗannan matsalolin, sannan ya zan kashi 90 kusan yanki guda ne abin ya shafa.
To shin ko ta yaya za a kalli irin kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wurin tunkarar kalubalen tsaron da kuma abin da ya kamata ya yi domin yi wa tufkar hanci?
Wato Malam Hassan, dangane da kamun ludayin gwamnati, yanzu dai akalla ta samu kusan wata 5 na dindindin wadda za a ce tana shugabancin ƙasa, wadda kuma a cikin watannin nan guda 5 babu babu an samu mutum kusan 2,700 waɗanda suka rasu a ƙarƙashinta. Gaskiya ya kamata ta farga, ta tabbatar da cewa alkawarin da ta yi ma ƙasa na cewa za ta kare 'yan ƙasa rayukansu da dukiyarsu, to ta ɗauki matakai na tabbatar da wannan. Ba shakka bayan da ta shigo mun ga ƙarin to hare-hare wayanda har dai ɓangaren tsaro suke kai ma wayannan 'yan bindiga. To amma kullum abin da muke faɗi shi irin wayannan hare-haren aye suna da muhimmanci, amma ba za su iya magance matsalar tsaron ba. Kamata yi gwamnati ta fito da tsari wadda misali abin da bature ke ce ma framework na wadda zai dibi ɓangarorin nan guda shidda wanda ke cikin ƙasa, tunda kowane ɓangare daga cikin guda shidda ɗin nan akwai matsalar nasu daban wadda kuma ya kamata a fuskance shi da dabara, a yi nazari, a fitar da tsari wato framework ko a kowane yanki wadda zai baima gwamnonin da suke wannan yankin dama don su haɗa kai da ita gwamnatin tarayya a yi ƙoƙari a magance matsalar. To abu na farko kenan, fitar da framework na tsari wanda kuma har yanzu gwamnatin ga wadda take kan mulki bata hitar ba. Abun ma da muka gani, abin da waccan gwamnatin take yi shine wannan gwamnatin take ƙoƙarin yi, wato an ware kuɗi a ƙarƙashin shi wannan supplementary budget wadda aka gabatar, an ware matsaro a cikin supplementary budget din, ba ɓangaren da ya samu kuɗaɗe da yawa kamar ɓangaren tsaro. To abin da muke gudu kada koma gidan jiya, a kashe kuɗin nan ba zuwa samu cimma nasara ba, kuma aka bi yadda ake tafiya haka haka abin zai faru. Kamar yadda na ambata a baya, wayannan guda shidda, mutum shidda wayanda suke da hakki akan haɗa kan ɓangarorin nan guda 28 ko tara wayanda suke cikin shi wannan harka na tsaro a ƙasa, kamata ya su a muga ƙarin haɗin kai tsakanin su, tabbatar da cewa sun shigo da jihohi a cikin tahiyar don a samu a magance matsalar. Abu na biyu shine, na uku kai, shine magance matsalar tattalin arziki wadda ke addabar ƙasa. Tattalin arziki na da nasaba sosai da ko ingancin tsaro ko rashin ingancinsa. Dalilan da suke sa wa'yansu su shiga matsalar tsaron yana tahiya da shi yadda suke fuskantar kawunan su ne na wato dangane da tattalin arziki da sauransu. To a ƙarƙashin wannan ya kamata gwamnati ta fito da matakai na rage tsadar rayuwa da ake ciki da yadda kamfanuka da suke ta rihewa ana sa jama'a cikin rashin aikin yi da sauransu. Wannan zai taimaka. Abu na huɗu shine ɗaukan matakai na hana wa'annan ƙungiyoyi wa'anda suke ɗaukan makamai kuma suke kusan iko da wurare a cikin ƙasa. To ya kamata gwamnati ɗau matakai na hana su damar da suke da shi na walwala. Har yanzu ba mu ga wani mataki ba da wannan sabuwar gwamnatin ta ɗauka wadda za mu ce a kai tsaye ya hana wa'annan 'yan bindigan damar walwala da suke da shi. Har yanzu suna da damar samun makamai da suke samu da, suna da damar ɗaukar sabbin mayakai, suna da damar samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu. To ya kamata gwamnati ta ɗau matakai na hana wa'annan ababen da na ambata. Abu na ƙarshe shine irin bayanai da ita kanta gwamnati ke fitarwa don ya taimaka mata irin haɗin kan da take samu daga wurin 'yan ƙasa. Wannan kuma yana nasaba ne da irin yadda take Gudanar da ayyukanta. Idan ƙasa sun fahimci cewa saboda su ake yi kuma ana hitar musu da jawabai, ana samun haɗin kansu, to za ka ga irin bayanai da na sirri wanda gwamnati ke samu, wato abin da muke cewa intelligence, zai inganta, kuma za ta iya amfani da shi wurin tabbatar da cewa tsare-tsare take hitattuwa da su tsare-tsare ne wanda jama'a suke tattare da ita.